الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقائه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فزدنا من لدنك علما وعلمنا ما ينفعنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu da muke magana yammacin Alhamis 20 ga watan Rabi'in al'awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya zo daidai da 4 ga watan Oktoba, miladiyar aihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2023. Mun haɗu a wannan majalisi na babban malaminmu a Sheikh Abubakar ibn Muhammad al-Mukhtar, babban masallacin Juma'a na ahli sunna na anguwar Dobeli da ke cikin garin Jimeta, headquarter mulki ta jihar Adamawa, domin ainihin ci gaba da sauraron karatun malaminmu Sheikh Abubakar Mukhtar. To Allah ya sa ya yi tafiya, kuma muna fatan Allah ya dawo da shi lafiya. To kuma kamar yadda muka saba, in baya nan ba a barin majalisin ya zauna haka, akan dai ɗauko abubuwan da cikin abubuwan da ya karantar da mu, mu ɗan tattauna wasu abu, da fatan Allah ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya sa mu yi domin shi, kuma ya ainihin haɗa mu akan yardar shi baki ɗaya. Karatu da aka yi na kusan ƙarshe na ranar Litinin a nan masallacin, akwai wanda ya turo wata takarda na karantawa malam, yake cewa da yake malam ya karantar da mu a cikin Riyadu Salihina, ya karantar da mu hadisai da falalan kiran sallah da sauransu. To akwai wanda ya turo takarda ya ce da Allah yana so malam ya yi muhadara ta musamman akan kiran sallah. Sai malam ya ba da amsa cewa ai mun yi wannan, an yi wannan maudu'in, mun yi daura musamman akan ta. To lura da wancan majalisin da aka yi karatun, wato bai kai majalisi na malam ba, kuma la'alla sanarwan bai yaɗu ko ina ba. To tunda malam baya nan, kuma dama babin azan ɗin ya malam ya kawo mana, sai na ga yana da kyau in ɗauko wannan maudu'in, mu faɗi wasu abu daga cikin falalolinsa, mu kuma faɗi wato sigogin kiran sallah da tarihin kiran sallah ɗin, da kuma ainihin abubuwan da ya wajaba dangane da kiran sallah. Farko, kamar yadda ainihin malam ya karantar da mu, abin da ake nufi da al'adhan shine al'ilam bi dukhuli waqti salah bi alfazin makhsusatin mashru'a. Abin da ake kira da ake nufi da kiran sallah shine shelantawa ko sanarwa da isowar lokacin sallah da wasu laffuza keɓantattu shar'antattu wanda shari'a ta shar'anta su. Shari'a ce ta shar'anta su. Sannan ita kuma iqama shine ainihin nuna tada sallah ko kuma shelanta wa mutane sallah, shi ma da lafazi keɓantacce wanda shari'a ta shar'anta. To, menene tarihin kiran sallah?
Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, lokacin da kafin yayi hijira da shekara 2, Allah ya ainihin haura da shi sama, wato aka ɗauke shi akan wata dabba da ake ce mata buraka, aka yi tafiya da shi cikin dare garin Makka, aka tafi da shi Baitul Maqdis. Ita wannan buraka, kamar da malaman sira suka ruwaito, wata dabba ce wadda wani bai hauta ba in ba kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk inda ta hango, iya inda idonta ya hango, anan za ta ajiye kafarta. Aka haura da aka tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan daren, aka yi shi Baitul Maqdis. Daga Baitul Maqdis malaika Jibrilu aka haura da shi ainihin sama, ya je karɓo sallah. To ya karɓo sallah, suka fara sallah, suna haɗuwa a gidan Arqam ibn Abi Arqam, suna haɗuwa suna sallah, saboda ba su isa su bayyana ibada ba a lokacin, saboda ƙarancinsu da kuma ainihin gwamnatin kafirci ta garin Makka ta ainihin sa musu ido, tana yi musu ɗauki ɗaiɗai, duk wani mai ƙarfi baya tare da su. Shi yasa ko da labari za a bayar, in akwai wani a gurin to ba za a ba da shi ba. Misali, Sayyidina Abubakar, lokacin da ake ɓoye ibada, ake ɓoye ainihin abin da ya shafi addini, sai ya dinga neman izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa halla adhintani ya rasulullahi an ajhara bid-da'wa aw an akhtuba an-nasa. Ya rasulullahi, kai min izini mana na ainihin bayyana wannan da'awar, ko kuma na yi ainihin khutuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ainihin ja baya, yana ja baya, baya so ainihin, saboda yana hango abin da zai faru. Washaran dai da ya matsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi izini. Shi yasa ake cewa sayyidina Abubakar awwalu khatibin fil Islam, farkon wanda ya fara yin khutuba, yayi wa'azi, ya bayyana wa'azi a cikin musulunci. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farko kafin ai mutanansa, iyalansa na kusa aka ce ya bayyana wa. Allah ya ce masa wa anzir ashirataka al-aqrabin, kai ainihin gargaɗi danginka makusanta. To sayyidina Abubakar ya zo cikin masallaci ɗakin Ka'aba, sai hau kawai, sai ainihin hau kan wani abu, sai fara kira, yana ce, yana kira, yana wa'azi, yana cewa ku sani alkhairi ya zo muku, ɗaya daga cikin ku, ainihin wanda yake da kyakkyawan sifofi daga cikin ku, wanda ku kanku kun tabbatar da ya fi ku gaskiya gaba ɗaya, kun tabbatar ya fi ku riƙon amana gaba ɗaya, kun tabbatar ba ɗan ƙaramin gida ba ne, ɗan babban gida ne, ya zo muku saƙo daga gun Allah. Yana fara haka, haba sai aka rufu a kansa, kafirai suka rufu a kansa, mai duka da takalmi, mai naushi, mai bugu da kwagiri, mai taku da kafa, suka taka shi, aka yi masa duka sosai. Har mai ruwayar hadithin yana cewa, Ibn Hisham yana cewa la yu'rafu anfuhu min wajhihi, ba iya gane hancinsa. Kusan hancin balarabe dai shi kake fara hangowa a fiskan shi. To saboda taka shi da aka yi da ainihin Uqba ibn Abi Mu'ayth ya dinga yi, ya dinga take kafa, ya dinga take shi, har ba a iya gane hancinsa da fiskarsa, har sai da hancinsa ya daidai da sauran fiskarsa, saboda yadda la yushakku fi mautihi, ba wanda yake shakka cewa sayyidina Abubakar ya rasu lokacin, ba wanda yake shakkun cewa sayyidina Abubakar ya rasu. To danginsa Banu Taym suka zo suka ƙwace shi, suka yi gargaɗi, suka ce wallahi tallahi la in mata Abubakar wallahi lanas'aranna libni Abi Mu'ayth, wallahi in dai sayyidina Abubakar ya rasu, wallahi sai mun ɗauki fansa, sai mun ainihin ɗauki fansa, sai mun kashe ainihin wannan Ibnu Abi Mu'ayth. So da haka suka tafi da shi gida, aka ajiye shi, baya motsi, bai farka ba sai ƙarshen jire, ƙarshen yini, can dare ya fara shiga sai ya farka. Yana farkawa, kun san me yace? Abin da ya fara farkawa da shi yace, ma fa'ala Rasulullah, ina labarin manzon Allah, shin wannan abin da ya same ni ya samu manzon Allah? Mahaifiyarsa Ummu Ruman take cewa Take cewa wallahi ya ibni mali ilmun bi sahibika, wallahi ni ba da wani labari, ban san komai akan labarin wannan abokin naka ba. Ta kawo masa abinci ce don Allah ka samu ka ci wani abu domin ka dawo da ƙarfin jikinka. Tanawal shay'an yabni, ka ɗan ci wani abu don ka dawo da ƙarfin jikinka. Sai ya ce mata wallahi inna lillahi alayya alla azuqa ta'aman aw sharaban hatta aktahilu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi akwai alƙawari da na yi wa Allah, akwai alƙawari a kaina da na yi wa Allah, ba zan ɗanɗana abinci ko abin sha ba sai na yi tosali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yanzu abin da nake gaya miki, ki je ki samu ainihin Fatima bintul Khattab, ‘yar uwar Sayyidina Umar. Ki je ki samu Fatima bintul Khattab, ki same ta, ki je ki jiyo min labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana zuwa ta same ta, mahaifiyar Sayyidina Abubakar ta same ta, ta sami ‘yar uwar Sayyidina Umar, take tambayar ta, tace Abubakar yana ta tambaya akan Muhammad. Abin kusa abin da tace mata, tace ni ban san waye Muhammad ba, ban san waye Sayyidina Abubakar. Saboda tana jin tsoro kare zama ‘yar leƙen al'asiri ne an turo ta don ainihin ta gane ita ma tana cikin waɗanda suka yi imani wanda za a je a kashe ko a daka ko a ciwo mutunci. Ta ce ba ta san komai a kai ba. Ta ce to don Allah ki zo mu je gun Abubakar. Abubakar ya ki cin komai, ya ki shan komai, sai ya ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka taho, ta zo da ita gaban Sayyidina Abubakar. Tana zuwa Sayyidina Abubakar sai ya tambayi ainihin Fatima, yake ce mata ma fa'ala Rasulullah, ina labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Fatima ta ce ummuka huna, ai ba zan iya magana ba, ga mahaifiyarka wahiya lokacin mushrika, lokacin bata yi imani ba, ba zan iya magana ba. To wannan shine muhallin shahid. Ma'ana idan kuna nan ku uku a wuri, in akwai ɗaya wanda ba daga cikin ku yake ba, baka isa ka ainihin faɗi wani abu akan musulunci ba, saboda gudun kada ainihin ka zama kai ne kuma mushrikai suke farauta suke bi. Saboda haka a lokacin Makka suna haɗuwa ne a gidan Arkam ibn Abi Arkam su yi sallah. Ƙarashin waccan kissar ainihin sai ta ce, sai ya ce mata, sai na Bakar ya ce ta kallame ki yi magana, ba ki da damuwa, ba ki da damuwa. Sai ta ce manzon Allah huwa salim, manzon Allah yana nan lafiya lafiya. Ya ce to na yi alkawari wallahi ba zan ci wani abu ba sai na ga manzon Allah. Haka suka ɗauke shi, ita Fatima tana riƙe da hannunsa ɗaya a kafaɗanta, mahaifiyarsa tana riƙe da hannunsa ɗaya a kafaɗa. Haka suka kai shi cikin dare suna ainihin laɓewa, suka iso da shi gidan Arkam ibn Abi Arkam. Aka zo ya ga manzon Allah, yana zuwa ainihin manzon Allah ya rungume shi, jama'a aka dinga rungumansa. Manzon Allah ya dinga tambayan shi me yasa, hal fika min ba'sin, ka ji ciwo? Yace wallahi ana salim, ba ni da matsala tunda ka tsira manzon Allah, to ba ni da matsala, ba ni da wata damuwa. Matsalar da ya faru kawai yadda wannan fasikin ya dinga take min hanci shine na ji ciwo a nan kaza kaza. Aka yi masa ainihin addu'a, sai ainihin manzon Allah sallallahu alaihi sai ya ce wa manzon Allah, ya Rasulullahi ga mahaifiyata nan, kai mutum ne mai albarka, kai mata addu'a ta karɓi musulunci. Manzon Allah ya mata addu'a ta karɓi musulunci a take mahaifiyar Sayyidina Abubakar. Almuhallu shahid a nan shine idan suna nan su biyu, ɗaya na uku, wani mutum na uku wanda baya cikin su ya zo, ba za su iya ma bayyana wani abu na musulunci ba. Shi yasa a Makka ba a kiran sallah. Shi yasa ba a fara kiran sallah a Makka ba sai da aka dawo garin Madina. Da aka dawo garin Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin ya haɗa ainihin ƴan uwantaka tsakanin Ansarawa da muhajirai. Kai muhajiri da ka bar gidanka, ka bar iyalanka, wani ma an raba shi da iyalan nasa da dukiyarsa gaba ɗaya. Akwai wanda ya zo fita daga garin Makka, aka tare shi aka ce ai lokacin da ka zo daga garin Ɗa'ifa ba ka zo da wannan dukiyar ba, ko dai ka zauna da wannan dukiyar a garin Makka mu ci amfaninta, kai ma ka ci amfaninta, ko kuma ka fita ɗaridan, ko ka fita kai kaɗai kamar yadda ka zo mana. Sai ya zaɓi imaninsa ya bar wannan dukiyar, ya zaɓi imaninsa ya tafi, ya je ya yi hijira. A wancan lokacin hijiran wajiba ce, ya je ya yi hijira don su ƙarfafa wannan daula ta musulunci. Sai ya zaɓi lahirarsa, ya haƙura da wannan dukiyar tashi gaba ɗaya ya tafi. Saboda haka suka dinga tafiya. To manzo Allah sai ya dinga haɗa ƴan uwantaka tsakaninsu da Ansarawa. Idan ka zo Baka da kowa, sai a ce to ina wane, to ga wannan an haɗa ku ƴan uwantaka. A wancan lokacin har gadon juna ma suna yi, inda ɗan uwanka zai mutu zaka iya gadon shi na wannan. To haka aka raba su, sai zama sahabbai sun wawwatsu garin Madina. Kuma dama da yawa daga cikin Ansarawa sun yi imani, ba kamar Makka ba ne da ƴan mutane ne kaɗan wanda wani gida yake iya haɗe, yake iya ainihin ɗauke su. Sai zama wannan yana anguwa kaza, wannan yana hayu Bani Amr bin Auf, wannan yana hayu lalle Bani Salma, wannan yana wuri kaza, wannan yana wuri kaza. Sai abun ya damu manzon Allah, ta ya za a yi ya sanar da mutane lokacin sallah? Abun ya ainihin tsaya a zuciyar manzon Allah. Aka zauna mitin da sahabbansa a masallacinsa, aka dinga kawo shawara. Wani ya ce, ya Rasulallahi, mu samo ainihin abin mana ƙararrawa irin ta Yahudawa. Yahudawa ƙararrawa suke sawa. Wani ya ce, a'a, mu samo ainihin naƙus mana. Naƙus wani ƙarfe ne, shi ma kamar ƙararrawa ne, amma ƙarfe ne za a gina shi a sama. Idan aka gina shi a sama, sai a zo da ƙanana da wani ƙaramin ƙarfe, ana buga shi, ana buga shi in lokacin, kamar yadda Kiristoci suke yi, kwan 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 in lokacin abin nan ya yi. Saboda haka wani ya bada wannan shawarar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce komai ba, saboda babu wani abun da ya zo masa. Wani ya ce a yi irin na ainihin mushrikai mana, shi ihu za a samu wani ya zo ya tsaya a kusa da gunkin yana cewa ku zo wajen Hubal, ku zo wajen Lata, ku zo wajen Uzza, ku zo abin nan. Da kuma wanda suke yin sarewa, duk aka ba da shawara, manzon Allah bai ce komai ba. To da haka an koma gida, wannan abin yana cikin zukatansu lokacin. Suna komawa gida sun kwanta, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sunansa Abdullahi ibn Zaid ibn Abd Rabbihi, sai mafarki. Sai mafarki ga wani mutum nan ya zo wucewa da wannan naƙus, irin wannan abun na nasara da suke ginawa a sama, samu ƙananan ƙarfe suna bugu. Sai ga wani mutum nan ya zo wucewa da shi a kusa da Abdullahi ibn Zaid ibn Abd Rabbi. Sai Abdullahi ibn Zaid a cikin mafarkin yake ce masa, atabi'un naqusa ya Abdullah, ya kai bawan Allah, kana saida wannan ainihin ƙararrawa ce, zaka saida min wannan ƙararrawa? Sai wannan mutumin a cikin mafarkin yake ce masa, wa ma tasna'u bihi, me zaka yi da shi? Sai ke cewa kunna sanu'adhdhinu bihi lis-salah, ai za mu dinga ainihin shela ne, muna kiran mutane ne su zo a yi sallah da shi. Sai mutumin a cikin mafarkin yake ce masa, awala adulluka ala ma huwa afdalu min dhalika aw ma huwa khairun min dhalika? Shin ba zan nuna maka abin da yafi wannan ba, abin da yafi wannan falala, yafi wannan alkhairi ba? Sai Abdullahi bin Zaid ya ce masa na'am, ko kuma ya ce masa bala, ina buƙata, lalle ka nuna min. To sai a cikin mafarkin sai ya kaya masa, sai ya fara ce masa, qul Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Sai karanta masa wannan sauti jumloli 15. Sai karanta masa wannan. Sannan ya karanta masa jumla 11 na iqama. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salah, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Sai karanta masa iyanan. Abdullahi bin Zaid sai ya kiyaye wannan. Gari na wayewa ya garzo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace, ya Rasulullahi, nayi mafarki. Nayi mafarki wani mutum ya zo wucewa da naƙus irin na Nasara, na Kiristoci. Sai na tambaye shi ya sayar min. Sai ya ce me zan yi da shi? Sai na ce za mu dinga kiran sallah ne da shi.
Sai ya karanta min, ya ce ba zan nuna maka abin da ya fi wannan ba alkhairi? Sai ya karanta min wa'annan lafuzan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi innaha ru'ya haqq, ya ce wannan mafarki ne na gaskiya, wannan mafarki ne na gaskiya. Saboda haka maza, ina Bilal, na ga ya fi ka girman murya, ya fi ka ainihin sauti. Maza Bilal, ku je ka hau wani wuri mai tudu, Abdullahi bin Zaid ya koya maka, ya karanta maka wannan lafazi, ka dinga ainihin ka ɗaga murya ka kira mutane da shi. Bilal sun tafi da Abdullahi bin Zaid ibn Abdurrabbihi, sun hau kan wannan, ya hau, sai ya hau kan wani ainihin wani gida mai tsayi, gidan wata mace, gidan wata mata ba ansariya kusa da masallacin manzon Allah. Gida ne abin nan katanga ce mai tsayi. Sai ya hau kai, da ya hau sai Abdullahi bin Zaid yana karanta masa, shi kuma yana ɗaga murya yana yi. Abdullahi bin Zaid yana gaya masa yana yi. Sun kusa ƙarshe sai ga Sayyidina Umar nan ya jiyo, ya fito daga gida, yana ainihin riƙe da ainihin mayafinsa, yana jan mayafinsa, yana sauri. Ya zo kawai ya samu manzo Allah ya ce wallahi ya Rasulullahi inni la ra'aytu mithla hadhihi ru'ya. Ya ce wallahi ni ma na ga irin wannan mafarkin. Kenan Allah madaukakin sarki ya ainihin nuna wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wannan lafazin ne kusan mafarkin da yawa. Sai ga mutane da yawa, wannan ma ya zo ya ce ni ma na irin wannan mafarkin, wannan ya zo ya ce ni ma na irin wannan mafarkin. Sai sahabbai masu yawa suka yi wannan mafarkin. Manzon Allah kuma ya karrara su, ya ce ainihin ita ce mafarki ne na gaskiya, mafarki ne na gaskiya. Malamai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma an nuna masa, to amma Allah ya so su ɗauki abun da matuƙar muhimmanci ne, sai ya jefa shi a ainihin mafarkin da yawa daga cikin sahabbai, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karrara su akai. Anan kada ka ce ainihin kiran sallah mafarkin wani sahabi ne. Yanzu ya tashi daga mafarkin sahabi ya koma taqrirun nabi sallallahu alaihi wasallam, karrarawa da tabbatarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman ainihin hadisi, malamai da suke sanin science na ainihin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce mana, sun karantar da mu cewa abin da ake kira sunna shine qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam aw fi'luhu aw taqriruhu. Ko duk abin da manzon Allah ya faɗa ya ce ku yi kaza, to wannan sunna ne. Ko aka ga manzon Allah ya aikata kuma babu wani abin da yake nuna keɓantuwar manzon Allah ga wannan abu. Domin akwai abin da manzon Allah zai aikata, to amma kuma shari'ar musulunci ta ainihin keɓe shi da shi, ta ce banda kowa sai shi kaɗai. Kamar me? Kamar auren fiye da mata huɗu. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'ak wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minina qad alimna ma faradna alaihim fi azwajihim wa ma malakat aymanuhum likai la yakuna alayka haraj. Allah ya ce masa ya kai manzon Allah, mun halalta maka wa'annan matayen da ka ba su, da ka bai wa sadaki, wa'annan matayenka da ƴaƴan baffanunka da ƴaƴan ainihin gwaggwaninka da ƴaƴan yafendanunka da ƴaƴan kawunanka, kai da kowace mace musulma ma idan ta zo ta ba da kanta ga manzon Allah ta ce ya Rasulullahi wahabtuka nafsi, na baka kaina. Allah ya ce kawai ka karɓa, amma kai kadai Allah ya ainihin baiwa wannan damar banda sauran mu'minai. Allah ya ce khalisatan laka min dunil mu'minina, keɓance ne wannan hukuncin gare ka kai kadai banda sauran musulmai, banda sauran mu'minai. Allah sai ya ce qad alimna ma faradna alaihim fi azwajihim, mun sani kuma su ma sun sani, sun san abin da muka ainihin halalta musu a matayensu, mata nawa za su yi, sun san abin da Allah ya ainihin halalta musu da kuma abin da Allah ya ainihin huwace musu na kuyangi na bayi. Saboda haka kar ka damu, likai la yakuna alayka haraj, kar ka damu, kar ka damu ko za su zarge ka su ce ha'a ya za ka yi mata 9 ko 11, mu kuma ka ce mu tsaya akan 4. To Allah ya ce su sun sani, mu mun sani, sun san abin da ainihin muka fallanta musu, kuma mu ma mun san iya abin da muka fallanta musu ko kuma muka halalta musu na mata. Saboda haka kar ka samu damuwa saboda wannan. Me Allah ya halalta musu? Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Allah ya ce ku auri mata biyu biyu ko uku uku ko hurhudu. In ba za ku yi adalci ba, fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida. Idan ko ba za ku yi adalci ba sai ku auri guda ɗaya.
In ma ɗaya ta gagara, au ma malakat aymanukum, ko abin da daman ku ya mallaka na ainihin ku yangu da abin da suke bayi. Saboda haka Allah ya keɓance manzon Allah da wannan. To duk abin da manzon Allah ya aikata, in ba irin wa'annan ba, in ba irin wa'annan ba, to duk sau abin da manzon Allah ya aikata shi ma sunna ne, sai mu ce fi'ilin nabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da Allah ya ƙara keɓance manzon Allah da shi shine ba za a auri matarsa ba har abada. Allah ya ce wa ma kana lakum an tu'dhu rasulullahi, bai dacewa ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, kuma baya halatta ku auri matayansa a bayan ransa har abada. Kaga wannan shi kadai Allah ya keɓance da wannan. To in banda irin wannan, irin wayannan, to duk sauran abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata to samfuri ne, ainihin sunna ce ka aikata shi. Abu na uku shine taqrir, abin da aka zo aka aikata a gaban shi sai ya ce daidai ne, ko kuma sai bai hana ba, sai bai hana ba. Saboda duk mutumin da ya zo da wani abun da ya saba, to dole manzon Allah zai ainihin hana shi. Saboda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas. Allah ya saukar maka da wannan alqur'anin ne domin ka bayyana wa mutane hukuncin abin da Allah ya saukar musu. Sannan Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Allah ya ce ya kai manzon Allah ka isar da abin da Allah ya ainihin saukar maka na wahayi. Saboda haka kiran sallah siga ta farko ta tabbata da ainihin taqririn manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya karrara, ya tabbatar da abin da da yawa daga cikin sahabbai suka gani, suka yi mafarki, Allah ya nuna musu. Wannan ita ce sifa ta farko ta kiran sallah. Jumla 15. Allahu akbar, Allahu akbar na farko guda huɗu. Ashhadu an la ilaha illallah biyu, ashhadu anna muhammadar rasulullah biyu, hayya ala sala biyu, hayya ala fala biyu, Allahu akbar, Allahu akbar biyu, la ilaha illallah ɗaya. Sai zama jumla guda 15, jumloli 15. To, sifa ta biyu, wannan hadithin haka ainihin ya tabbata a cikin ingantattun littattafa na hadithi, kamar da Abdullahi bin Zaid bin Abdurrabbihi ya ainihin ruwaito shi. Sai ainihin sifa ta biyu. Sifa ta biyu ita ce sifatu adhanu Abi Mahdhura, sifar kiran sallah na ainihin Abu Mahdhura. Abu Mahdhura yaro ne matashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito zai tafi masallaci wani lokaci, Bilal yana kiran sallah, sai ga su Abu Mahdhura. Bilal yana haka, yana ainihin juyawa nan ya juya can, yana kiran sallah, sai ga Abu Mahdhura da sauran yara suna ainihin kwaikwayonsa. Kamar dai yanzu ana kiran sallah yara su ji murya ta musu daɗi suna ainihin kwaikwayo. Manzon Allah ya zo wucewa sai ya ji suna kiran sallah, sai ya ji mai rawaito hadisin ya ce fa ujiba an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam bi sauti Abi Mahdhura. Sai ainihin sautin Abu Mahdhura sai Allah ya sa ya baiwa manzon Allah sha'awa. Sai manzon Allah ya kira su. Manzon Allah ya kira su, sai ainihin ya kira su ya ce kuma maimaita, kowa yayi. Kowa yayi, sai Abu Mahdhura yayi, sai manzon Allah ya yabi wannan murya, ya ce ni'ma hadha alladhi sami'ت, ya ce kai madalla da wannan muryar da na ji, wannan muryar taka tayi. Saboda haka manzon Allah sai ya koya masa kiran sallah. Shi yasa shi ya ruwaito hadisin kiran sallansa na biyu da kansa. Sai ya ce manzon Allah alqa alayya annabi sallallahu alaihi wasallam al'adhana kalimatan kalima. Manzon Allah ya ainihin yi min shifta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin kawaya min kiran sallah kalma kalma. Shi kuma yadda take, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Wannan lafazi jumla 17.
Jumla 17. Allahu akbar, Allahu akbar na farko ainihin so biyu ne kawai. Allahu akbar, Allahu akbar. A riwayar Imam Muslim. Wannan ruwaya ita ce ruwaya da Imam Muslim ya ainihin ruwaito. Kabbara na farko jumla abin nan jumla biyu ce, Allahu akbar, Allahu akbar kawai. To sai aka samu ainihin ƙari a riwayar Imam Abu Dawud da Imam Tirmizi. Kuma riwaya ce ainihin riwaya ce ingantacciya. Kuma ƙa'ida a cikin ilimin hadisi, idan aka samu ƙari daga thiƙa, daga wanda aka yadda da shi, to ainihin ita ma tana da hukuncin inganci, za a ƙara ta, za a ainihin idafarta, za a ainihin idafarta. Saboda haka sai aka samu ƙari a riwayar Abu Dawud, aka samu ƙari a riwayar ainihin Imamu Tirmidhi, shine kabbaran nan su ma guda huɗu kamar na kiran sallan Bilal. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sannan sai ashhadu an la ilaha illallah a hankali, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah a hankali, sai ya daga murya. Ashhadu, wannan tarji'i din shine kawai bambanci tsakanin kiran sallan Bilal da kiran sallan ainihin Abu Mahdura. Ruwayar farko kiran Allahu akbar, Allahu akbar biyu ne. To amma ƙarin nan kuma to ya wajaba a yi idafarsa, tunda ya zo daga ingantacciya, saboda malamai hadisi suna da wata ka'ida: man hafiza hujjatun ala man lam yahfaz. Wanda ya haddace abu to ya zama hujja akan wanda bai haddace ba. Kila wanda Imam Muslim ya ruwaito a wajensa shi ya haddace kiran abin nan kabbarori guda biyun nan ne kawai. To sai aka samu kuma ga wasu nan da yawa fiƙoƙi su ma sun haddace da wannan ƙarin. To ba za a ce kawai a'a bari mu tsaya a waccan ba, sai a ɗauki wannan ƙarin, sai a ainihin jona, sai a samu ainihin riwaya ce ingantacciya ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama wannan mai guda biyun shi ainihin ya ruwaito ta ne ainihin wato gwargwadon abin da ya ji. Sai ya zama akwai abin da aka faɗa kila shi bai ji ba, sai ya zama wanda ya ji gaba ɗaya sai ya kawo, to shine hujja akan wanda bai ji ba. Saboda haka sai ya zama wannan ƙarin abu ne kiyayayye tabbatacce a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abu ne tabbatacce. Saboda haka in za ka yi, sai ya zama kiran sallan Abu Mahdura daga ainihin lafazi jumla 17 ya tashi zuwa jumla 19, jumla 19. Allahu akbar, Allahu akbar. In ka gama Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sai a daga murya. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Har zuwa ƙarshe kuma babu bambanci. Jumla 19. To kowanne ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka'ida ta ilimi shine idza sahhatil adilla fayujma'u bainaha khairun min tarjihi ahadiha. Idan dalilai suka inganta, idan nassoshi suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to haɗa su ake yi a yi su a lokuta daban-daban. Ya zama mai kiran sallah wataran yayi kiran sallah da kiran sallan Bilal jumla 15, wataran yayi kiran sallah da kiran sallan Abu Mahzura, ya dace ya samu ladan dukkan wayannan sunnoni. Kar ya zo ya rajjaha ɗaya, har in ya ga wani yayi wata ma daban ya dinga gani kamar wannan kai ya zo da wani abu sabo, ko kuma ya tsaya akan abu ɗaya ta yadda in wani ya zo yayi wannan sai a ga ya zo da sabon abu. To wannan mutum yana takaicewa kansa ne samun lada. Ka yi aiki da kowane hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka haɗa maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka cika umarnin Allah da Allah yake cewa wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, to ku yi riko da shi. Abinda ya hane ku ya ainihin gargaɗe ku akai, to ku hannu. Saboda haka sunna, masallacin ahli sunna ya zama suna tanwi, tunda sun inganta su kira sallah da wannan na Imam na Bilal, su kira sallah da kiran sallan Abu Mahdura. Sai iqamar Abu Mahdura.
Iqamar Abu Mahzura ita ce daidai kiran sallan Bilal, abin nan jumla 10 sha ainihin biyar. Kiran sallan Abu Mahzura a wannan lafazi 13, sai kuma qad qamatu sala da aka ƙara guda biyu, sai zama ainihin kiran sallan Abu Mahzura, a iqamar Abu Mahzura jumla 15 ne, kamar yawan kiran sallan Bilal. Ita ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, qad qamatis salah, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Wannan shine ainihin kiran ainihin iqamar Abu Mahzura. Idan ka kira sallah da kiran sallar Bilal, to ana so ka yi iqama da iqamar Bilal. Idan ka kira sallah da kiran sallar Abu Mahzura, ana so ka yi ainihin iqama da iqamar Abu Mahzura. Sunna a kiran sallah shine ana jansa Allahu akbar, Allahu akbar, ko Allahu akbar. A yi maddoji amma ba kar su wuce gona da iri. Akwai inda ake madda, akwai inda ba a madda. Shi yasa a cikin wancan daura da muka yi, mun rubuta ainihin lafuzan kiran sallan akan a bango, muna maimaitawa, mutane suna maimaitawa, muka ainihin abin nan din. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. To wannan su ne sifofin. To sai abu na gaba, kurakuren da ake a kiran sallah. Akwai kurakuren da ake a kiran sallah. Shine daga cikin kurakuren da ake a kiran sallah, mutum ya zo ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan kuskure ne. Allahu akbar ba daidai yake da Allahu akbar ba a larabci. In ka ce Allahu akbar, Allah mai girma, Allah shi yafi komai girma. In ka ce Allahu akbar, kamar tambaya kake yi, shin Allah mai girma ne? Allahu akbar ba akwai a cikin Alkur'ani ba? Allahu khairun amma yushrikun. Kaga kuskure ne, wannan kuskure ne babba a kiran sallah, wanda ya wajaba in mutum na wannan, in ba zai gyara ba a canza shi, in ba zai gyara ba a canza shi. Kiran sallah abin ana yin shi ne jazman ta haƙiƙan, ba ainihin istifhaman ba, ba tambaya ake yi ba, ba shakku ake yi ba. Bil jazmi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kiran sallah tabbatarwa. Saboda haka Allahu kuskure. Sannan Allahu akbar, Allahu balarabe baya kiran lafazin jalala da ya fara da fata ya ce Allahu, yana kaura shi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu, zaka kaurara lafazin. Akbar, kar ka ce akabar, kar ka sa mata akabar ko akibar ko akubar, ka sanya wa wannan kafin ɗin don ma. Duk wannan kuskure ne, lahani ne a cikin kiran sallah wanda ya wajaba a kiyaye. Idan mutum yana haka ya kagara gyarawa, to a canza shi. Kaga Larabawa ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah bai bar su akan su ba, sai Allah ya ainihin karanto musu, ya ainihin saukar musu da shi. Bilal sai da aka koya masa. To kai dan me ba za ka koya ba? Dan me ba za a koya maka ba? Kuma dole ka koya. Balarabin addinin musulunci balarabin addini. In kana so ka iya karanta alqur'ani, ka iya karanta lafuza da suka zo a cikin addini, to sai ka koyi yadda larabawa suke yi, saboda yaran su ne. In kana so ka yi yadda Allah yake so a yi shi, to sai ka koya. Saboda haka balarabe bare ce Allahu akbar, Allahu akbar, akbar, ba akabar ko akibar ko akubar ba, akbar.
Sai ka kaura ra'un, akbar, ka kaura ra'un ɗin nan. Allahu akbar. Sannan ashhadu shi ma karka ce ashhadu, ashhadu, la, wannan duk kuskure ne. Ashhadu, ina tabbatarwa. In ka ce ashhadu, shin ina tabbatarwa? Kuma an ce za a yi maka shaida a kai, to za a maka shaida a kan jazma ne, ka tabbatar da lalle Allah shine ainihin ba abun bauta bisa cancanta sai Allah shi kaɗai. Ka tabbatar Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kana ka baka ce ashhadu ba, ashhadu, ashhadu, ashhadu anna, ashhadu an la ilaha, akwai madda nan. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Allah shi ma zaka ja, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Bilal ya dinga ja a cikin kiran sallah. To inda akwai jan ake ja, ba inda babu ja ba. Balarabe ainihin kamar yanzu misali a cikin karatun Alkur'ani mu ce alhamdulillahi rabbil alamin. Alamin ɗin nan wuri ne da ya halatta a ja, amma ba asali akwai ja ba ne. To haka ashhadu an la ilaha illallah, an yi wannan maddan ne saboda tsayawa. Inda za a wuce ba za a yi maddar ba. Inda za ka wuce ashhadu an la ilaha illallah ashhadu, ba za ka ce la Allah kuma ka wuce ba, ba za ka ja kuma ka wuce ba. Kamar yadda in za ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, to in za ka wuce alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, ba za ka ce alamin arrahman, kai maddar kuma kai ja din kuma ka wuce, a'a. Saboda haka ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna, ashhadu anna, balarabe yana ainihin yin gunna akan wannan nunun din. Anna muhammadar rasul, karka ce anna muhammadur rasulullah, anna muhammadar, karka kuma karka ce muhammadan rasulullah. Balarabe baya cewa muhammadan, ga ra'un, ga tanwini ya zo a bayan ra'un, to ba a san balarabe da fitar da sautin wannan tanwinin ba. Wannan ba yaren balarabe ba ne. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, rasul, karka ce rasulullah. Balarabe baya cewa ra haka, yana mai kauri ce a yarensa. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, rasulullah, karka ce rasulullah, rasulullah. Na'am, sai hayya ala salah. Hayyan karka ce hayya, karka fara da ha babba, karka ce hayya ala salah, la. Hayya ala salah, hayya ala salah, kar kuma ka ce hayya ala salah, sa sa da sinun, salah, babu wannan. Hayya ala salah da sadun zaka karanta, wanda yake sadun shine sadi ko mai kauri. Hayya ala salah, sai ka tsaya akan ha, ha babba. Karka ce kuma hayya ala salat, la, wannan ma kuskure. Hayya ala salah, haka kuma hayya ala falah, shi kuma falah zaka tsaya ne akan ha ƙarami, ha. Hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Da abin da ya kama da haka, lafuza ne ƙididdigaggu da mutum zai iya koyan su, ba canza su ake ba, su ɗin dai su ne, su ɗin dai su ne. To abu na gaba shine akwai ƙari a kiran sallah ko babu? To ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kiran sallan asubahi, as-salatu khairun minan nawm. Duk da an yi saɓani a kiran sallah na farko ne ko na biyu, wanda ba wannan saɓanin ne muke tattaunawa akai ba. Ana yin as-salatu khairun minan nawm, As-salatu khairun minan nawm, bayan an gama hayya ala salah, hayya ala falah. A kiran sallan subahi ana ƙara wannan. Wannan ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, abu na gaba, akwai abin da zai faru, akwai abin da zai sa a yi ƙari a kiran sallah ko a canza wani lafazi ko babu? Ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wataran ainihin ana ruwa, sai ainihin aka zo aka kira sallah. Da aka kira sallah, bayan an gaba sai manzon Allah ya ce to ka ƙara da ce musu ala sallu fi rihal, ko kuma sallu fi rihalikum, ku yi sallah a gidajenku ko a ainihin tantin ko a ainihin shagunan ku. In ana ruwa inda mutane sun fito za su iya cutuwa. To idan aka zo, malamai sun yi saɓani, maganganu biyu ne. Wasu suka ce sai an gama kiran sallan gaba ɗaya sai a ce ala sallu fi rihal, ku yi sallah a gidaje ko kuma ainihin guraren da kuke fake, ku yi sallah a wannan guraren, ko sallu fi rihalikum. Wasu, Abdullahi dan Abbas ya ce a'a, a wajen da zaka ce hayya ala salah, da zaka kira mutane su ainihin fiskanto zuwa ga sallah, a wurin ne zaka ainihin, a maimakon ka ce hayya ala salah, tunda kana kiran mutane ne, to anan ku sai ka ce ala sallu fi rihalikum ko kuma sallu fi rihal, ku yi sallah a ainihin guraren ku ko shagunan ku ko gidajen ku ko ainihin tantin ku, ku yi sallah a gurin ba sai kun fito ba, saboda addinin musulunci yana ainihin sauƙaƙe wa mutane. To idan irin wannan tendency ya faru, ana yin wannan a cikin kiran sallah, ko a yi shi bayan an gama kiran sallah, ko kuma a yi shi wurin hayya ala sallah. A maimakon a ce ku ainihin fiskanto zuwa ga sallah, sai a ce ku yi sallah a ainihin gidajen ku. An dai sanar da ku lokacin sallah yayi, to amma ana nufin ku yi sallah a ainihin masaukan ku ko gidajen ku ko a gidajen ku. To sannan abu na gaba, shin ya halatta a kira sallah kafin lokacinta? Baya halatta a kira sallah kafin lokacinta. Allah yana faɗi a cikin littafinsa, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ta zama wani abu ne da aka ainihin wajabta ta akan mu'minai, aka wajabta musu da lokacinta. Bayan manzo Allah ya karɓo sallah, mala'ika Jibril ya dinga saukowa yana nuna masa lokacin sallah. Ya zo a rana ta farko sallan azahar, ya zo ainihin farkon lokacin ta ya nuna masa. Sai ainihin ya zo masa ya ce, ya ainihin kira sallah, sai ya sa ya yi sallah a lokacin, ya ce ka yi sallah a wannan lokacin. Ya zo ya yi sallah, manzon Allah ya ainihin nuna wa manzon Allah sallah sallah. Washe gari kuma ya zo a ainihin ƙarshen lokacinta, lokacinta na laruri, ƙarshen lokacinta, sai ya zo ya yi sallah a gun. Sai ainihin mala'ika Jibril ya ce to wa'annan tsakanin su ne lokacin sallah. Kenan baya halatta a kira sallah kafin lokacinta. In ban da sallan asubahi da ake kiranta cikin dare kafin lokacinta. Malamai suka ce gwargwadon lokacin da mai suhur zai iya cin abinci ya ƙoshi. Kiran sallah, ana kiran sallan asubahi da cikin dare kafin lokacinta. Shi kuma saboda faɗin manzon Allah da yake cewa la yamna anna ahadukum la yamna anna ahadakum min ta'amihi adhana Bilal. Kada ainihin kiran sallan Bilal ya hana ɗayan ku cin abincinsa na suhur. Fa innahu kana yu'adhdhinu bilailin. Bilal yana kiran sallah ne ainihin da cikin dare. Fa kulu washrabu hatta yu'adhdhina ibn Ummi Maktum. Ku kira, ku ci abinci, ku ainihin ci abin shan, sha abin sha har sai Abdullahi dan Ummi Maktum ya kira sallah. Fa innahu kana rajulun a'ma, saboda shi mutum ne makaho. La yu'adhdhin hatta yuqalu asbahta asbahta. Baya kiran sallah har sai an ce masa to fa lokaci yayi, asbahta yayi, asbahta yayi, sai kira sallah. Saboda haka ya halatta kiran sallan asubahi wanda ake yi na daren nan ana yin shi kafin lokaci. To in banda a wannan tendency, to babu inda shari'a ta halalta a kira sallah kafin lokacinta. Kenan wannan yana nuna mana akwai aiki a gaban ainihin ladananmu. Kiran sallah abu ne mai daraja. Lokaci ana ta kusan nuna min yayi, amma na so mu karanto hadisai da ainihin abubuwa masu yawa da suke nuna falala da darajar mai kiran sallah, wanda malam ya karanta mana da yawa daga cikin su a cikin karatun Riyadu Salihin na ranar Litinin.
Saboda haka abu ne mai daraja. Daga cikin darajarsa shine abin da ya ji kiran sallar zai zo ya maka shaida gaban Allah, zai zo ya bada shaida a kanka. Ana ta ƙoƙarin za a zo a gwada ayyukanka, za a yi kaza, sai ainihin bayin Allah da mala'iku da tsuntsaye su ce kai wannan mun shaida masa. Kaga sai a ce ka wuce, kamar yadda malam ya karantar da mu hadisi na ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kiran sallah, ainihin kiran sallah yana daga cikin abin da Allah yake baiwa mutum aljanna saboda kiran sallar shi. Saboda kiran sallar shi, kamar yadda hadisai suka ainihin tabbatar masu yawa. Saboda haka baya halatta a kira sallah kafin lokacinta. Kenan wannan yana wajaba in za a samu ladani, ko dai ya zama in ainihin mutumin da ba zai kula bane, to ya zama akwai wanda aka wakilta wanda zai dinga ainihin nusar da shi lokacin sallah ya canza. Ba ainihin a tsaya ai lokacin sallar mu kawai 1:30 ne tutur ba canzawa ba. Ko kuma ainihin musamman sallar la'asar da sallar isha'i, mutane suna yin su lokaci bai yi ba. Mutane suna yin su lokaci bai yi ba. Sallah ba ta halatta lokacin ta bai yi ba, wanda ma ka bari sai lokacin ya wuce. Saboda haka wajibi ne masu kiran sallah su zama ko dai suna da irin wannan timing chapter, ko kuma ya zama na kowane wata an je an cire ana ba su, san cewa lokacin sallah yayi gaba ko yayi baya, yayi gaba ko yayi baya. Saboda ainihin kada su kira wa mutane sallah lokaci bai yi ba. Wasu za su kira lokacin bai yi ba, amma lokacin shiga din kuma lokaci yayi. To amma mata da suke gida kun nuna musu lokacin sallah yayi, sai su kama yin sallah kuma lokacin ta bai yi ba. Saboda haka ba a sallah lokaci bai yi ba, saboda haka ba a kiran sallah lokaci bai yi ba. Daga cikin sharuɗan mai kiran sallah ya zama masani ne da lokacin sallah, yana da timing chapter. Sannan kuma ya zama ainihin adali ne, saboda yanzu mutum zai bada shaida a gaban alƙali, a ƙa'ida ta shari'ar musulunci sai an samu wasu muzakkin mutum biyu sun zo sun ainihin tsarkake, sun ce lalle wannan mutumin kirki ne, mun yadda ya bada sallah, mun yadda ya bada shaida a gaban alƙali. To haka kuma kiran sallah shaida yake ba ku, ainihin yana shaida muku cewa lalle lokacin sallah yayi. Idan lokacin sallah bai yi ba ya ce muku yayi lokacin sallah yayi, adali ne kenan, ya muku adalci? Kaga ya jefa muku ibada ku cikin ainihin haisa baisa, cikin ainihin wani yanayi. Kuma sakaci ne, an ɗauki kiran sallah wani abu ne kawai ɗabi'i da wanda ba shi da aikin yi ne kawai yake. Wannan kuskure ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inda a ce mutane sun san alkhairi da falalar da ke cikin kiran sallah da sahun farko, sai zama ba za su iya samun wannan ba sai sun yi ƙuri'a. Sai sun yi ƙuri'a. To wallahi da sai sun yi ƙuri'a. Bari in gaya maka da yarenmu na wannan zamani. Wallahi ba ka yi laifi ba in ya zama kana neman a zaɓe ka mai kiran sallah, sai da ka buga poster ka mammanna a gari a zo a zaɓe ka a matsayin mai kiran sallah, wallahi ba ka yi laifi ba. Kafi wanda ya yi poster a zaɓe ki ciyaman. Saboda su irin waɗannan ayyuka na addini, ƙoƙari za ka yi ka cusa kanka, ka yi ta ƙoƙari, ka yi rigegeniya, ka riga wani a cikinsa. Saboda in ka buga poster ka je ka mammanna don a zaɓe ka mai kiran sallah, to wallahi ba ka yi laifi ba. Ko kuma a kiran sallah ne ma ya cancanta ka yi poster ka mammanna don a zaɓe ka mai kiran sallah, ba akan a zaɓe ka ciyaman ko kansila ko gwamna ko shugaban ƙasa ba. Saboda haka abu ne mai daraja sai wani da wani. Saboda haka dole ya zama an kiyaye lokutan domin a samu ladan, domin a samu ainihin cikakken ainihin alkhairan da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisai masu yawa da ake samu da sababin kiran sallah. Ana ta nuna min lokaci yayi, kuma dama muka ce za mu tattauna cikin abin da malam ya karantar da mu ne. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah Ubangiji ya ainihin gafarta mana, ya ɗora mu akan abin da yake daidai. Ga mai tambaya, duk da dai tambayoyi na malam ne in ya abin nan.
Guda biyu kawai za. Assalamu alaikum. Malam, wannan mai tambaya ya ce a ƙarshen kiran sallah ko iƙama wanne ne ba a ƙarasa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?
To, bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ƙarasawa, mu da cikin duk lafuzan da muka karanto na Bilal da na Abu Mahzura ba mu ji inda aka ƙarasa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Mutum zai iya in ka duk inda aka kira sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka iya faɗa, amma shi kuma wannan wani abu ne da aka yi shi a zuciyarka, ba a samu a sunna ana bayyana shi ba. Manzo Allah kuma ya karantar, ya faɗi wasu abubuwa guda huɗu ko biyar wanda aka kira sallah a gaban shi suka wajaba a gare shi. Mala ya karantar da mu maimaita kiran sallan, yi wa manzon Allah salati, karanta ainihin wannan addu'a ta nema manzon Allah wasila, da kuma na biyar ɗinsu shine faɗin raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasula ko kuma rasula. Su ne abin da ake faɗa in aka gama kiran sallah, amma ba a samu manzon Allah ya ainihin sunnanta ƙarasa wannan ba. Duk inda aka kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ba cikin sallah ba ne, sunna ce mustahabbiya mutum yayi wa manzon Allah salati, ba kuma sai ya ɗaga murya ya faɗe shi ba. Wannan wani abu ne da zai yi shi, amma dai a sunna ba a samu ya zama ana ɗaga murya da ainihin faɗin wannan ba. Kiran yi wa manzon Allah salati duk inda aka kira shi, wannan abu ne kusan wajibi ko kuma abu ne wanda yake sunna mai ƙarfi, amma ba a samu a sunna kuma cikin wa'annan sigogi da ainihin manzo Allah ya karantar da Abu Mahzura ko kuma manzo Allah ya karantar da Abdullahi bin Zaid, ba a samu ƙarin wannan ba ciki. Allah ta'ala.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara malam lafiya ya kuma kyautata ƙarshen mu baki ɗaya. Ya ce malam, ladani ne gwabro ya tashi da janaba, sannan babu ruwa a gidan, gashi kuma sallar asubahi ne. Shin zai iya yin taimama ko dai sai ya shiga maƙwabta kafin nan in bai samu ba sai ya yi taimama? Sannan kuma wai akwai hadisi da ya ji an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah ya idar, sai ya ga wani a gefen, sai ya ce masa kai ba musulmi ba ne, ya ce musulmi ne, ya ce me ya faru, ya ce yana da janaba ne. Sai manzon Allah ya ce masa to me yasa bai yi taimama ba, bai ce masa me yasa bai nemi ruwa ba. Malam, yaya wannan yake?
So abu na farko, abin da ya shafi goro ya tashi da janaba a jikinsa, ladabi ne daga cikin ladduban kiran sallah a kira sallah cikin alwala. Shi dai ba dan janabar ba sai mu ce masa zai iya shigowa cikin masallaci ya kira sallah in ba dan janabar ba. Amma manzon Allah ya nassin Qur'ani ya hana mai janaba zama a cikin masallaci. Wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Ba kiran sallah ladabi ne na kiran sallah, amma ba wajibi ba ne. In aka rasa zai iya kiran sallah. Daga cikin abin da Sheikh Sa'id Al-Qahtani ya jero cikin ladduban kiran sallah, ladabi ne a kira sallah cikin tsarki, amma ba sharadi ba ne. Za a iya kiran sallah in a wajen masallaci ne, zai iya kiran sallah koda babu tsarki, koda babu tsarki zai kira sallah. Sannan yayi taimama da ya kira sallah sai in ya rasa ruwa. Wancan hadisin abin da ya faru a ainihin Mina ne, a cikin tafiya ake. Manzo Allah ya san gun gaba ɗaya babu ruwa, a cikin tafiya ake, yanayi ne na rashin ruwa gaba ɗaya. Shi yasa manzo Allah ya ce musu me yasa ba ku yi sallah ba, me yasa kai baka yi sallah ba, kai ba musulmi ba ne? Sai ce asabatni janaba wala ma, ruwa ai janaba ta same ni kuma babu ruwa. Ko da manzon Allah bai ce masa je ka nemi ruwa ba, sai da ya gaya manzon Allah ya ce ai ya san cewa da ruwa ake yi, to amma bai san cewa mutum zai iya taimama yayi ainihin sallah ba. Sai manzon Allah yake cewa alayka biturab fa innahu yakfika, ko kuma a wata riwayar as-sa'idu ko kuma at-turabu tahuru ahadikum wa illam yajid al-ma'a 10 sinin. Ainihin turbaya ko ainihin ƙasa ko bigire tsarkin ɗayan ku ne in bai samu ruwa ba, ko da shekara 10 ne bai samu ruwa ba, zai ta yin taimama yana ibadarsa. Saboda haka ko da manzon Allah bai ce masa dan me baka nemi ruwa ba, shi a cikin bayaninsa ya ce asabatni janabatun wala ma, janaba ce ta same ni kuma babu ruwa, kenan sai in babu ruwa. Kuma abin ya faru a cikin tafiya ne, cikin mazanna da lalle rashin ruwan zai iya tabbata a ciki. Wallahu ta'ala a'lam. Wallahu ta'ala a'lam. To ana sanarwa cewa akwai wanda ya bar wayansa wajen alwala. To ban san ko kun suwaye zai je bayani ya abin nan shi ba. To wayarsa wacce tana hannun kaka sai ya zo ya bayani wace irin waya ce a bashi kayansa. To sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta. Allah ya dawo da malam lafiya.
Allah Ubangiji, Allahumma anfa'na bima sami'na, Allahumma ij'al akhiratana khairan min dunyana, Allahumma ij'alna hudatan muhtadin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.